Alaikum.
Wa alaikum assalam.
Amarya ta an gawa kya laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida. Bismillah. Kaki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amarya, amarya. Amarya, amarya.
Yanzu ka yadda ta lalle ba. Sai kuma ka tona kaza haka?
To ai kin san mu ko ya za mu ga mun ɗan yi ƙoƙari dai haka muke so mu ɗan nuna.
Ta lalle ba ka gaji.
To ina abin gajiya hajiya, ni tunda na same ki ai komai ya zo mu. A to kuma.
Alhamdulillah, Allah ya kawo mu wannan lokaci. Allah ya cika mana burukan mu.
Alhamdulillah dai. Wallahi dai. Ba abin da za mu ce wa da Allah sai godiya.
Haka yake. Abu kamar wasa sai ka ga an dawo mijin.
To wallahi ne gashi. Mun gode wa Allah. To yanzu hajiya ki ta yi mu ɗan yi alwala mu sallah mu ƙara gode wa Allah ko?
Haka yake.
Yawwa, to masha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Taso mu je.
Alhamdulillah.
Hajjaji Wakatu.
Yanzu ka ga an riga da an gama komai.
Eh.
To shi ne na ga ya kamata mu zauna in yi magana tsakanina da kai.
To wace magana kuma ba?
Eh, kamar harkar kasuwanci mana. Kaga akwai kamfanonuwa sun kai shida manya.
To.
Shi ne kaga akwai na kamfanin lemon kwalba haka.
Eh.
Akwai kamfanin shinkafa.
Eh.
Akwai kuma wanda ake sarrafa man to duk ga su nan.
Eh, duka.
Shi ne na ga ya kamata na sanar da kai. Shin a ciki za ka zaɓa ka dinga gudanar da harkokin ko kuma kawai a baka Ba ai ka
Ni da kaina Hajiya bara in gyara zama. Irin wannan ai sai ki sai wannan.
To wa nake da shi wanda ya fi ka. Komai nawa naka ne. Dole kai zan damƙawa a hannunka.
To hajiya, wannan ni ban san ma da ya zan gode miki ba to ai. Allah ya ban min ki hajiya.
Amin, ni wani addu'ar ma ta fi mu in ka samu albarka. Ok, to kaga ni yanzu abin da ma nake buƙata?
Eh.
Kawai duka kamfanin ruwan za ka zama manajan Eh mana.
Duka? Hajiya, kuma kina ganin zan iya?
Me zai hana?
To ai abin ne na ga abubuwa ne ba ƙananu ba haka.
Akwai malam, zan kira shi in so sai ku je tare da shi.
To.
Dukkanin guraren ya so sai nuna maka ko?
To yanzu a je ko?
A ai baka da matsala, yanzu zan kira.
To ai ni kin sa na fara wannan ne ai.
Oh, kai farin ciki.
A To hajiya, na gode.
Baka da matsala. Ni fa taka ce. Na kuma abin da na wadata.
Gaskiya ne hajiya, na gode. Ni sai dai in ce Allah saka da alkhairi. Allah ya bar mu tare. Na gode hajiya. Ce ni ma dai yanzu zan fara abubuwa kenan.
Eh mana, bari in kira shi ko?
To. To ni bara in shiga daga ciki tukunna.
To shi kenan.
Yawwa.
To, ina jin ki.
Malam, ya gida?
Gida lafiya lau.
Masha Allah.
Ya ƙarin haƙuri.
Da godiya.
Masha Allah.
Dama abin da ya sa na nemo ka.
To.
Wata magana ce mai muhimmanci nake so zan yi da kai. Duk da na san kai ba za ka bani shawarar da za ta cuce ni ba.
Gaskiya ne.
To, shawara za ka bani.
To.
Akan kadarorin da mai gidana ya mutu ya bari.
To, ni tambayar da nake so miki. Kin mishi magana ne?
Eh, mun yi shirar da shi.
Kun yi magana da shi ne?
Eh, mun yi magana da shi.
To, ai wannan ba sunansa shawara. Yanzu kina sanar da ni ne akan cewa kina so ki damƙa masa haƙoƙin kula da waɗannan kamfanonuwan na Alhaji. In shawara ce, kafin ku fara magana za ki kira wani ne magana da ke. Kun yi magana da shi ne?
Eh, mun yi magana da shi.
To, ai.
Ba sunansa shawara. Yanzu kina sanar da ni ne akan cewa kina so ki damƙa masa haƙoƙin kula da waɗannan kamfanonuwan na Alhaji. In shawara ce, kafin ku fara magana za ki kira wani ne magana da ke. Saboda haka magana ta gaskiya ɗaya zan miki, ke a iya ɗan zaman da kika yi da shi, ya kika fahimce shi? Kin yaba hankalinsa kuma tsakaninsa da Allah yake zaune da ke? Ba dukiyarki ya hanga ya zo ya lallaɓo ya aure ki ba don ya ci gajiya kuma ya gudu ya barki.
To, ni dai gaskiyar lamarin malam, a halin yanzu ban gama fayyace asalin sanin halinsa ba. Kawai dai abin da na sani, ni dai na ga mutumin arziki ne kuma yana nuna wa soyayya ƙwarai da gaske.
Shikenan, ba damuwa. Za kamar yadda kika faɗa, za mu je da shi na nunnuna masa wayannan wuraren insha Allah. Ko ba haka ba? Shine dai abin da ke so a yi ko? Za a je a nuna masa. Amma da a ce abin shawara ne, da ba yanzu ya kamata a yi ba, amma tun da kin riga kin yi, to babu komai. Sai mu bar wa Allah komai. To, yanzu ni zan koma. Idan ya shirya sai ki turo shi zai same ni, sai mu je in nuna masa ko ina.
Shikenan malam.
Yawwa.
Na gode.
To madalla. Gashi.
Hajjaju.
Ya aiki?
Wallahi aiki alhamdulillah.
Komai yana tafiya daidai?
Komai yana tafiya daidai, sai dai wata 'yar matsala ta faru a injin buga sukarin nan da yake gyara sukarin. Ya wani abu ya lalace, mun zo da mai gyara ya duba kuma ya gani shi abin ana sai da shi kamar miliyan 5. To dai har injiniyan ya ce har gyare-gyarensa da komai da komai dai zai ci miliyan 7. Shi ne na ce daman bara tunda kin ga jiya da daddare na shigo, yanzu na ce in safiya ta ne miki zancen ga yadda abin yake.
To shikenan. Insha Allah kuma ba zai yi ba.
To amma fa gobe ina jin ƙwara ta yi, saboda kin ga yau wanda muka fitar da shi gaba ɗaya kusa ƙarewa, tunda na san ki da mantuwa, kada ki ce za a yi kuma ya ta jan lokaci.
Na gane.
Yawwa. To shi ne. Amma dai komai normal yake tafiya, ba wata matsala. Ita wani ɗin kawai ba mu san dai me ya faru ba, kawai wannan abin kawai muka je tsawa ya tsaya.
Ayya.
Yawwa.
To ba damuwa.
Yawwa.
Shikenan. Za a daidaita komai insha
To shi kenan Hajiya. Bara in ɗan shiga in yi abin da yanzu yanzu zan fita.
Shikenan.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anti, ina wuni?
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Gida.
Lafiya ƙalau.
Mun lafiya. Ina wuni?
Lafiya lau.
Wallahi mota na ne ya lalace, shi yasa ban dawo ba kuma.
Eh, yau kenan. Yau shine ka zo gidan nan kusan kwana nawa, ko da yaushe in na ce kana ina sai a ce min ai kai baka gida. Wallahi Allah ka nutsu. Ka nutsu ka san me kake yi. Wannan rayuwar da kake gani ba ta da tabbas. Yanzu ni ina tare da ku. Idan da a ce kai mai nutsuwa ne, mai hayyaci, zan iya ɗaukar kamfani guda in baka ka jagoranci lamarin, amma ga baki ɗaya kai babu ruwanka. Ka tsaya da wasanni ko? Abdullahi, ya kamata ka shiga nutsuwarka wallahi.
Yanzu kuma me na yi? An ce miki na yi wani abu kenan. To ni ba abin da na yi.
Ok, ka musa kenan, tambaya ta ma kake yi kenan.
To yanzu me na yi?
To shi kenan, kar ka nutsu. Ka ji?
To ai anti, iya wannan ma dina ne, ga kuɗin an koma naira 500,000 za ki bayar.
Ye?
Ya shadda mu ɗinka ne anti.
Eh, gaskiya. 800,000 kenan. Shi kenan, zan ba ku amma da alƙawarin kai za ka nutsu.
Amma za ki canza min mota.
Shi kenan.
To yanzu faɗa min me yake tafe da ku? Dan kai dama in dai ka zo gidan nan na san ba wani abu ne ya kawo ka ba, nema ne. Sai ka faɗa.
To yanzu dai wani abokin wani biki za a yi na abokinmu ne, kuma za a ɗan yi dinner haka, za a ɗan yi show, za mu ɗan je ɗan wannan haka. Da Allah shi ne za ki ɗan ba mu 300,000.
300,000?
Eh.
Sai in ɗauki kuɗi 300,000 na baku. Kawai ku je ku sha sha'anin ku ko? A yi fati a yi dinner. To yanzu tsaya. Na ji na amince, amma da alƙawari zan canza maka mota.
Allah?
Shi me zai hana? Amma fa alƙawari ɗaya. In dai ka san za ka shiryu, ka daina yin abubuwan da kake yi, to ni zan canza maka.
Ai an ma daina. An ma daina. An ma Tun ma yaushe?
Da gaske?
Tuni.
To ba damuwa.
Ai an Dan Allah.
Yanzu ma miliyan 1 zan ba ku. Allah ya.
Mun gode.
Ai kun fi ƙarfin haka a
Ka zo mu tafi, yau sai 360. Zo mu tafi. Yau sai 360.
Kai, Allah ka shirya yaran nan.